Ni ma shi na gani. Kuma ina sa rai Allah ya yarda zan je Kanan kuma zan yi magana da su wasu daga cikin 'yan majalisar, musamman shi speaker da shi gwamna, mu ji yadda abubuwan suke. Kuma daga nan in Allah ya sa kana Kanan kai ma sai maka bayanin abin da suka gaya mu.
Amma wasu da yawa na ganin babban abu irin wannan a Kano ba zai faru ba sai da sanin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayinsa na jagoran gwamnatin.
Rabi'u Kwankwaso ya ƙona hannunsa akan in ce ga yadda za a yi. Garar wannan gwamna har yanzu ina nan muna tare da shi, ana magana, ana tsari, ana aiki tare daidai gwargwado. Saboda haka kullum mu abin da muke shine abin da an zo an tambaye ka ka ba da shawara. Ba a tambaye ka ba shi kenan. A je a yi abin da aka ga ya dace. Kuma mu yi musu kyakkyawar addu'a Allah ya ci gaba da taimakon su.
Dama Sanata Kwankwaso, lokacin da aka karɓi wannan mulki, an taɓa yi maka tambaya dangane da wannan batu, kuma ka ba da ansa cewa idan an zo za a duba kuma za a tantance a ga matakin da za a ɗauka. To amma Kanawa da yawa a yau na cewa kamar wannan mataki da aka ɗauka gwara kawai a manta da shi a tafi gaba, saboda dawo da batu irin wannan zai iya jawo ƙiyayya ko kuma rarrabuwar kawuna a tsakanin mutane.
To wace ƙiyayya? Babu wata ƙiyayya. Ai da na ce za a duba, ai ban ce za a yi hagu ko za a yi dama ba. Cewa ne za a duba. Kuma gashi sun duba. In na je zan ji me ya faru. Ya aka yi, na tabbata za su yi mini cikakken bayani na irin abubuwan da ya faru kuma abin da suka faɗa ke na musu fatan alheri. Na ji 'yan majalisa sun yi wannan doka. Mafiya yawan mutane, ba za a ce kowa ba.
Ka ji daɗi da matakin da shi Gwamna Abba Kabir ya ɗauka a yau?
Mu da ma abin da muke gaya musu shine ku je ku duba abin nan an yi shi ne bisa ga son zuciya ko an yi shi ne tsakani da Allah zai taimaki Kano. Mu a wancan lokaci da kake cewa na yi magana, abu ne wanda ya zo kamar da gilla ko da nuna wato zalunci. Yanzu misali, ni ɗan Madobi Local Government ne. Daga Kwankwaso zuwa inda nake zuwa cikin birni ƙwar gidan sarki kilomita 25 ne. In kuka ɗauko daga gada iyakanmu nan da Kumbotso, ka ga ba zai fi rabin wannan rabi ba, bai ma kai rabi ba. Amma an kai mu misali Ƙaraye. Ni a matsayina ba wai na Rabi'u Kwankwaso ba, talakan Kwankwaso. Ai ba mu da wata alaƙa da Ƙaraye. Ina ma da ɗaukan mu aka yi aka mai da mu Kura. Ina ma da ɗaukan mu aka yi aka mai da mu Rano.
Amma duk wannan dambarwa wasu da yawa suna gani kamar ana yin ta ne don a ɓata wa shi tsohon mataimakinka kuma tsohon amininka, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Ai duk wannan mutane ba su sani ba. Magana shine daidai ya yi ko ba daidai ba. Ba magana ce ta ɓata masa ko kar a ɓata masa ba. Magana ce ta abin da ni na gaya musu, ku duba ku gani tsakani da Allah abin nan an yi shi ne da kyakkyawan niyya.
Sanata Kwankwaso, a ƙarshe wasu na ganin kamar al'amarin sarauta yanzu a Kano kamar ya zama na zaɓaɓɓun shugabanni, wato tenuwa wannan idan aka zaɓi wannan shugaba zai zo da nashi, wannan zai tafi shi ma ɗaya zai zo da nashi, kuma suna gani kamar akwai fa hatsari a irin tafiyar da ake a yanzu. Kai wani hange kake yi?
Gaskiya wanda suke ganin wannan kamar suna da gaskiya, amma su waye suka fara? Kaga lokacin da na dawo gwamna shekara ta 2011, kowa ya sani mai martaba sarkin Kano Ado Bayero, Allah ya ji kansa, ba mu ke goyon baya ba, Shekarau ke goyon baya. Duk mutane yara ana yawo sabon gwamna, sabon sarki, ba mu muka sa su ba. Amma suna reacting ne, suna yin magana ne akan abubuwan da suke ji da abubuwan da suke gani. Suna ganin kamar ba a san mu a fada. Amma da muka samu gwamnati, ai mun taɓa tunanin mu cire shi ko mu ɗauki wani abu ba. Wannan sarauta ce ta zo shi sa amma muke gaya mutane kowa ya zauna inda yake.